Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 8. Bayan shekara 2 da faruwan hakan, lokacin Nashwan yana da shekara 5 a duniya. Hanadi tana da shekara 2, Mejo Asim ya dawo garin tare da nuna ma jama'a cewa ya dawo ne don ya kare dukiyar abokanansa. A nan ya claiming ɗin sauran fici-ficin sauran dukiya abokan nasa, ya saida na sayarwa duka mansions da unguwannin, ya kulle tarihinsu. Alto bai yi yunƙurin ƙwato sauran dukiyar Mejo Asim a hannun mahandama ba, da ke bai samu ya kashe sa ba a lokacin ba. Amma duka takardun dukiyar Mejo Hakim wa Mako da na matarsa Wafiya ya kwashe ya ajiye su, amma babban matsalarsa shine bai samu damar sauya suna ko will ba sakamakon security mai tsanani da Hakim wa Mako ya sa ma dukiyarsa. Tun lokacin da BMF ya kama da wuta ya kuma gane cewa abokinsa Asim shine munafikin. No one knows, amma Mejo Hakim wa Mako ya riga ya sanar da lauyansa Mr. Mahadi ya ji cewa dukiyarsa ba zai taɓu ba sai ɗansa Nashwan ya girma, ya balaga, ya kuma amince, sannan ya ba sa password ɗin mai sunan Nashwan da Zaira a haɗe da duk wani original copy na muhimman takardu a ciki, har da na alkawarin aurensa da 'yar Mejo Wasim, wato Zaira. Hakan ya zamto babban ƙalubale a rayuwar Mejo Asim Asadik, duba da baya son ya yi wani abin da zai sa a zarge sa akan mutuwa da ɓacewar abokan nasa. Don tuni mahaifinsa ya ba da shawarar ya kashe Mr. Mahadi. Mr. Mahadi Yazid su kafa nasu lauyan, amma sam Mejo Asim ya ki, sai dai ba ƙaramin razana shi da takura sa suke yi ba. Allah cikin ikonsa ya sa Anthony Mahadin shi ma wani shegen kansa ne, ya san makaman aikinsa sosai, kuma in suka dame sa da matsi akan ya saje musu dukiyar, yakan nuna musu cewa ya gane shirinsu ya kuma san sirrinsu. Duk da dama sun yi alwashin cewa in ya buɗe baki ya ce wani abu a kansu za su kashe sa. Wasa-wasa lauya Mahadi Yazid ya zamto musu kashin kifi a wuya, inda hakan ne ya sa Mejo Asim ya shiga farautar Wafiya da ɗanta lungu da saƙo har sai da suka same ta, inda suka yi amfani da gwamnati aka ƙwace ɗan, aka mata sharrin sato shi ta yi don a jefa ta gidan yari na har abada, ita da ƙawarta Bahiya. A tunanin Asim, ai Bahiyar ba za ta yi nisan kwana ba, za ta mutu ne tun da dama tana da ciwon zuciya, kuma babu babu a babu babu ‘yarsu sai dai ta ƙare a gidan marayu in mata rayun. Ita kuma Wafiya an bata 25 years ne in prison, amma asalin shirinsu shine ba za ta ma taɓa fitowa ba har sai ta mutu a can. Mejo Asim ya karɓe Nashwan ne don ya rene sa ya girma, sannan ya cika bururrukansa akan dukiyar ubansa, sannan ya cika burinsa na aura ma Nashwan auren ma 'yarsa Hanadi. Ya gaya ma matarsa Jasmine labarin komai saboda baya son kuskure a lamarinsa. Inda ya umarce ta da cewa za ta riƙe Nashwan kamar ɗan cikinta, su rene su, sannan su cimma burinsu su a kansa in ya girma. Mr. Mahadi ya girgiza da wannan lamarin, amma babu yanda ya iya, sannan har yau ba su bar sa ya kasance ya san cewa Bahiya da Wafiya suna gidan yari ba. In fact, bai san ma Bahiyar ta haihu ba, da yake aikinsa ya fi shafar rayuwar Mejo Hakim ne da ɗansa Nashwan. Dukkan waɗannan labaran a sanadiyar binciken su da lauyan gwamnatin suka same shi, inda shi ma bai yi wata wata ba aka kashe sa. Haka Wafiya da Bahiya suka yi zaman damuwa da neman mafita, inda ciwo mai tsanani ya turnuƙe Bahiyar, kullum a kwance take, sai ya kasance komai na Zaira a hannun Wafiyan yake, tamkar ita ce uwarta na asali. Kullum a cikin kwarin ɗaukar fansa mazajensu suke, duk da dama sun san basu da kowa da komai, kuma rayuwarsu da na 'ya'yansu tana cikin mummunan hatsari. A fannin Nashwan kuwa, tunda aka raba sa da mahaifiyarsa bai sake samun lafiya ba, ya yi ta mafarkai da ciwo mai tsanani kamar zai mutu.
Tun da ya warke kuwa ya kasance mai tsinannen taurin kai da fitina da muguwar taurin zuciya, ga kafiya da ɓacin rai mai tsanani, don tun ranar da aka kawo sa gidan Mejo Asim har bayan shekara gudan nan daidai da rana guda bai sassauta musu ba. Ga Mr. Mahadi ya mugun saka idanunsa a kansu, yana lura da duk wani move, yana bibiyar rayuwar Nashwan in all angle and space. Dan dole su Mejo Asim da matarsa suka biye ma Nashwan ɗin, suna masa tunanin soyayya da kulawar dole, duk da dama ba ƙaramin baƙin ciki da damuwa yake cunkusa musu ba. Ƙaramin yaro ne, amma ya ƙi sam ya kimanta su, bare ya kira su mommy, daddy, kamar yadda ya ga 'yarsu Hanadi tana cewa. Asalin tsana da taurin kai yake nuna musu. Duk abin da suka ce suna son sa da shi, to insha Allahu Nashwan sai ya nuna a duniya babu abin da ya tsana kamar abin. Kama daga school, abinci, mu'amalarsa da jama'ar gidan, duk wani abu in dai domin sa ne to ya tsane sa. Ga tsawa, ga hantara, baya kuma daraja kowa bare ya ba da respect. Kuma a dan dole ake nuna masa so, ake fifita sa, ana sangarta sa, yana bauɗewa. Tun abin bai wani dame su ba har halayen Nashwan soma ƙure musu tunani, don kuwa abin ya haɗe masa ne da ciwon ƙwaƙwalwa, wato mental instability type ODD, wato oppositional defiant disorder. Ciwon ƙwaƙwalwa ne wanda yake iya kama yara sakamakon damuwa and is characterized by defiant behavior, irin kaga yaro ya bushe idanunsa, ya zamto kangararren mara kunyan nan, bloodly yana reni, yana sa'insa da kowa. Da ɗayan alamar kuwa shine negative defiance, wato in ana left yana right, in aka ce good ya ce bad. Sauran illar cutar ya haɗa da chronic disobedience, wato tsinannen rashin ji, da strong hostility towards na gaba da shi, ko da dama hukuma ne ko sa'o'in iyayensa. Nashwan tun da ya rabu da mahaifiyarsa ya yi gamo da wannan ciwon, amma ba wanda ya sani, kawai an ɗauka tsaban taurin kai ne da zuciya, kuma a haka ake zama da shi ana masa soyayya da gatan dole. Don tun zuwansa South Song Mission ake sangarta sa, aka kuma ɗaukaka sa fiye da kowa, amma hakan bai sa ya rusuna ya zamto musu ɗa ba, saboda halayen a brain ɗinsa yake, kuma a hakan yake ta girma da shi. Zaman Nashwan a family Major Asim ya sa burinsu ya ɗan soma cikawa a duniyarsu ta bunƙasa sosai, saboda media da journalist kaɗai ma sun sa duk duniya sun ɗauka cewa Major Asim ya sadaukar da rayuwarsa ne don ya kare abin da abokansa suka bari. Bayan bazuwar labarin mutuwar Major Wasim Kaita a ranar da shi da matarsa Jasmine suka fito suna kuka, suka kuma shaida ma duniya za su ci gaba da gwagwarmaya kare amana abokan nasu. Sannan za su nemo su Wafiya da Bahiya wanda da sa hannunsu suke zaman gidan yari. Sun sami imanin jama'a ne da irin gata da soyayyar da suke nuna Nashwan, gaba ɗaya suka sangarta sa. Ba ma makaranta ɗaya aka sa shi da Hanadi ba. Highest level of education da duk wani favor na rayuwa duk ma shi aka bayar, sannan ko a cikin wasa ba a tsawatar masa bare a hana sa abin da yake so. Shi kuwa Nashwan a cikin damuwa da ciwon rashin uwarsa yake rayuwarsa, duk da dama yana munanan ɗabi'u, baya daraja kowa, amma saboda kasancewarsa a cikin yasa dan dole Mr. Mahadi ya sakar da wani bari daga cikin dukiyar ubansa Mamejo Asim da zumma a yi amfani da shi a bunƙasa rayuwarsa. Yana gama firamare kuwa aka kai sa a ƙasashen Europe, inda aka sa shi a world class team. Kominsa irin na top pop list kids ne da yaran shugabannin ƙasa, irin mawal superpowers ɗin nan. Makarantarsa da inda yake zama da masu kulawa da shi duk a tsare yake. Ita kuma Hanadi a ƙasashen Larabawa ta yi nata karatun rayuwarta, duk da dama lokacin hutu dan dole ake dawowa da su gida su yi hutu tare. Don har yau Mejo Asim bai rusuna akan burinsa na son haɗa auren Hanadi ba da Nashwan. Shi yasa Hanadi tun tana 'yar ƙanƙanuwarta ta sa a ranta Nashwan wa mako shine mijinta in sun girma, sannan hakan iyayen nata Suka dasa mata a ranta, duk da dama Nashwan ɗin bai barta ba. Lokacin da suke ƙanana sosai ma ba ƙaramin duka yake mata ba. Sau da yawa ya sha fasa mata kai, wani bin har sai ta some, amma ba a iya masa komai. Lady Jasmine ta sha yin bori ma mijinta akan halayyar Nashwan, har ta zo ta gaji, babu abin da ya sauya, sai dai Mejo Asim ya rarrashe ta, ya ce mata ta yi haƙuri ta daure. Daga haka har Nashwan ɗin ya soma girma. Da ƙyar da fitina ya soma jin kan Hanadi, har sukan yi magana kamar 'yan uwa, amma ba shi zai hana ya baza mata muguwar halayensa ba. Fannin su Wafiya kuwa, day by day jikin Bahiya yana ragwabewa ga wahalan zaman gidan yari, tsaban ciwo, har ya sa Zaira ta soma ɗaukar Wafiya kamar ita ta haife ta ba Bahiyar ba. Ita kan Bahiyar dama hakan ta fi so, don tana ji a jikinta ba za ta yi nisan kwana ba, kuma alhalin yanzu ba ta da kowa a duniyar nan sai Wafiya da 'yarta Zaira. Ita kuwa Wafiya sam bata taɓa rusunawa ba, don sosai ta sha alwashin yin yaƙi da dukkan rayuwarta don rayuwarta don ta ɗaukar masu fansa. A ranar da Zaira ta cika shekara 7 cas a duniya, Allah ya wa mahaifiyarta Bahiya rasuwa. Wafiya ta yi baƙin ciki sosai, ta yi ta kuka, amma sanadiyar mutuwar Bahiyan Allah ya buɗe mata hanya ta samu ta kubce. Ita da Zaira suka bi hannun wani lauya alfarma, aka sa sunanta a waɗanda aka yi musu afuwa ba tare da sanin manyan munafukan prison ɗin ba. Wafiya tun da ta bar gidan yari ta kama hanyar gabas ita da Zaira, inda ta yi tafiya mai nisa don ta kare rayuwarsu su biyan. Bayan shekara 15, jan kura irin na kan titin ƙauye wanda bai ga darajar samun gyara ko kwalta ba, shi ya buɗe bus ɗin gwamnatin da ya sauke ɗalibai a bakin titin don ɗan ƙaramin ƙauyen Mabarata. Mabarata wata 'yar budurwa ce mai madaidaicin jiki, ta sanya doguwar hijabinta, tafe take cikin natsuwa da kimanta kanta, ɗauke da jakarta a gadon bayanta, amma dukkanin fuskarta a killace yake da mayafi, ba a iya tantance kamanninta ƙarara. Murmushi take yi, amma idanunta kaf sun faɗa saboda tsaban yawan hawayen da suke bulbulowa a ciki. Cikin zuciyarta kuwa babu abin da take yi sai maimaita zance. Cikin tunanin nata take ayyana cewa macen da take mutuwar ƙauna a duniya bayan mahaifiyarta ita ce wacce ta yi yawon barace-barace da ita rungume a kafaɗinta, duk don ta ciyar da ita ta kuma inganta rayuwarta tun tana 'yar ƙanƙanuwarta. Wannan matar a wajenta ita ce mace ta farko da ta gani mai tsananin riƙon amana wacce ta kasance cikin baƙar talauci. Faɗi tashi wahala da sadaukarwa mai tsanani wajen ba da muhimmanci a dukkanin fannin rayuwarta. Ba za ta manta ranar ba, a lokacin tana da shekara 7 a duniya suka sami 'yancin kansu suka fito daga gidan yari. One of the worstest area of their life. Sannan a ƙauyen Mabarata a can gabas suka yi sauran shekaru 15 ɗin nan ita da wacce take bata darajar mahaifiyarta. Daga ganin Zaira za ka kasancewa ba Wafiya bace ta haife ta, amma yanzu ji take koda a ce Allah zai halarta wa bautawa wani dan adam saɓaninsa, da tuni ta yi sujjada a gabanta, don ko kaɗan ba ta jin iyayenta na asali ma za su so ta, su kimanta rayuwarta, su sadaukar da dukkan jin daɗinsu kamar yadda Wafiya ta yi. Tun barin su prison, Wafiya ta sadaukar da kanta da kuɗin wahalar bara take yi take ci da su, ta shayar da su, ta yi musu sutura mai kyau, har ta zo ta saka Zera a makarantar boko da na neman ilimin addini. A yayin da Zera take karatu, ita kuma Wafiya tana faman barace-baracenta cikin tsananin wahala da shauƙin neman kuɗin ɗan don ta bunƙasa rayuwarsu kafin a ce wani abu duk wahala da talauci ya tsufar da ita. Zaira ta taso ne cikin tsananin tausayi da ƙaunarta da mugun son gujewa duk wani abin da zai ɓata mata rai. Har yau da izinin Allah da za ta cika shekaru 22, wanda ya daidai da ranar gama diploma ɗinta a fannin computer science, wanda ta gama sa a birni a makarantar ƙwararrun wanda gwamnati ne ta gina na masu baiwa. Zaira ta samu shiga ne saboda tana da baiwa da ilimin iya sarrafa kwamfuta sosai, don a ko yanzu ma da ta kammala ita ce ɗalibar da tafi kowace ɗaliba ƙwazo.
Wannan rana kuma daidai take da ranar da za a saida filayen ƙauyen su wa jigagan attajirai waɗanda aka fi sanin su da Brave Men Falcon. Da yake Zaira bata taɓa jin labarin tarihin rayuwarta ba, don haka bata ma san su a duniya ba. Maganar da Brave Men Falcon BMF ya sake farfadowa ne bayan sake tada sa da Mejo Asim Sadiq ya yi, shi da mahaifinsa, kafin shi ma ya bar duniya. Don a cikin shekaru 15 ɗin nan komai sun yi ƙoƙarin yi suka juya sa, suka mamaye dukiyar jama'a mai tarin yawa, suka gina manyan ma'aikata da kamfanonin da shi da matarsa Jasmine, da sunan cewa aina Shuwan Mako yana ƙarƙashin ikon su ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ne ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.